إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan mako na yau ranar Talata, ya daidai da 12 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1448, ya daidai da 25 ga watan 8 miladiya 2026, wadda muke haɗuwa wannan masallaci na Sa'id bin Zaid da ke nan anguwan Sarakuna nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikhul Allama Muhammad Fuad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 98 a cikin wannan littafi, kuma muna nan a cikin Kitabul Jana'iz, babuka da malin ya kawo game da abin da ya shafi jana'iza da abin da ke da alaƙa da sallan gawa da sauransu. Mun tsaya kan babi na 9, yau za mu tashi babul mayyit yu'adhibu bukai ahlihi alai. Babi da mala ya ce lallai mamaci akan masa azaba saboda kukan da iyalansa suke mishi a gida. To kuma mun dan ji maganganu a baya yaya abun yake tafiya da sauransu. So amma har yanzu wannan hadisan ba su gushe ba, za su mana bayani game da me ake nufi da wannan matsalan, me ne mas'alar take tafiya a kanta da sauransu. Saboda sahabbai ma sun tattauna a kai, kuma magabata sun tattauna akan wannan hadisi da ke tafiya da sauransu. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الميت يعذب في قبره بما نهى عليه. Wannan hadisi na Amirul Muminina Umar dan Khattab, idan Allah su tabbata a gare shi, Al-Adawi Al-Qurashi, Amirul Muminin, wadda Umar ya bar duniya bayan hijirar manzon Allah shekararsa shi ma 63 ya bar duniya. Kamar inda manzon Allah ya 63, haka Umar ya yi 63, haka Abubakar ma ya 63, duka da 63 uku suka yi. Sayyidina Ali ma ya yi 63, Sayyidina Usman ne 80 da wani abu a cikin su. Amma shi ma Umar ya yi shekara 10 a matsayinsa na kalifan musulmai, Amirul Muminina, kuma lokacinsa ne aka ci nasara daban-daban, ƙasashe daban-daban na musulunci. Duk da Umar bai rawaici hadisai da yawa ba, su fi hadisai 2,200 ne da wani abu aka samu da wajen shi ba, Umar ɗan Khattab. Kuma bayan Abubakar hadisi 160 ne da wani abu aka samu wajen shi, saboda dukkan su ba su zanna zaman karantarwa ba, su ba harkan shugabanci suka sa a gaba, so ba su zama irin majalisi wannan da muke karantarwa. So sauran sahabbai irin su Abu Huraira, su Anas dan Malik da sauransu sun daɗe a baya, amma kuma suna da majalisi da suke karantarwa. To kaga dole ne da a ji abubuwa daban-daban daga wajen su. To inda su Umar, sai ka ji wani masu yakan hadisi za su ce ma, to me yasa Umar bai da yawan hadisai? Me yasa Abubakar bai da yawan hadisai? To me yasa su Ali ba su da yawan hadisi? Amma ya ce Abu Hurairah na da yawan hadisi, shi fi koma yawan hadisi. Kuma ya zaman sa da manzo Allah shekara 3 ne da watanni zuwa kusan 4. Wannan ba shine lissafi ba. Shin su sun zanna karantarwa? Ba su zanna zaman karantarwa ba. Su kuma wayannan duk sun zanna zaman karantarwa. Yanzu a matsayin misali shugaban kasa yana da lokacin da misali lecturer ne, yana da lokacin da zai je lecturing a university, ko kuma yana da lokacin mutane da sauransu. Ai lokaci ya mai su yawa. A lokacin duk duniya Umar shine shugaba na musulmai. Duk matsalar duniya in dai na musulmai ne, shine shugaba. Shi za a zo a samu, shi zai ba da umarni, shi zai hani, shi zai ce ai kaza, shi zai ce. Kaga dole ne akwai abubuwa. Kuma Umar yana ga cikin falalarsa, shedan baya hada layi da shi. In Umar zai biyo wannan hanya, to tun daga bakin titi, babban titi, shedan ba zai iya biyo wannan layin ba. Ba zai bi ba. Ya ce to a manzon Allah ya shedan na billahi, eh, amma ka gane wannan wata falala ce, kuma wa ya faɗa? Manzon Allah ne ya faɗa. Tunda manzon Allah ne ya faɗa, mu mun yadda. Mu mun yadda. Inda wani ne ya faɗa daban sai mu ce a, amma manzon Allah ne ya ce Umar shedan ba su haɗa layi ɗaya da shi. Shi yasa duk duniya babu wanda ɗan Shi'a suka fi tsana kaman Umar. Ɗan Shi'a ba wanda suka tsana kaman Umar. Sun tsani Umar. Shi yasa ba za ka taɓa jin ɗan Shi'a ya sa sunan ɗansa Umar. Sai dai da ba ɗan Shi'a ba ne shi, daga baya ne ya shiga Shi'anci, in sunansa ka ji Umar. Kuma zai yi ƙoƙari ya canja ya ce a dinga ce masa Ammar.
Ne daga jana ce masa Ammar. To duk wannan abu ne da mai bai da asali. Umar ɗan Khattab yake cewa shi ya ji manzon Allah burka su tabbata a gare shi ya ce lallai mamaci ana masa azaba a kabarinsa saboda kuka da ake masa. Anniyaha shine mai kuka da sauti, na shiga aku na lalace, ihu irin yadda mata suke yi in abu ya faru. To irin wannan shi ake magana. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن أبي موسى قال لما أصاب عمر رضي الله عنه جعل صهيب يقول وأخاه، فقال عمر أما علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الميت ليعذب بقاء حي. Wannan hadisi ma na Umar ɗin Khattab ɗin ne. Abu Musa al-Ash'ari, Abdullahi bin Qais al-Ash'ari, idan Allah su tabbata gare shi, yake cewa lallai lokacin da Umar aka harbe shi da kifi, aka coke shi da wuka, Abu Lu'lu'at al-Majusi ya soke shi da wuka, wani Bayahude da ya zo ya soki Umar, da zai shiga masallacin sai da ya sa irin babban riga ɗin nan, irin alkyabba, irin riga irin kamar a ce ma overall ɗin nan, ya lulluɓe kansa duka ba a ganin shi, ya zo ya shiga sahu. An yi tunanin ya yi musulunta da sauran, ba san shi ba ne. Ana sallah babu haske sosai, ana sallah Umar na cikin sallan asubahi, kawai ya cire wuka, kawai ya soka masa. Sai Umar ya ce subhanallah, ta'anani kalbu, wani kare ya soke ni. Shikenan Umar ya aka mai da shi gefe, aka sa Abu Ubaida ya karasa sallah asuba. Sai aka zo da aka bi shi za a kama shi, kafin ka ce mai kama shi a masallaci ma ya soki mutane. Da aka bi shi ya tabbatar an kure shi za a kama shi, sai ya kashe kansa. Saboda Yahudu sai Allah da ya yi shi. So in an kama shi za a samu lissafi, za a samu waye da waye suka haɗa kai. To shi a kama shi a samu wanda ya samu labari a kansa, to gare ya kashe kansa. To sai ya kashe kansa kawai a lokacin da aka jefi Umar, a lokacin da aka soke shi da wuka. To lokacin Umar ɗan Khattab shine aka kira masa Suhaib. Wani ruwaya kuma zai gwada ba a lokacin ba ne. Da aka kira masa Suhaib bin Rumi, sai ya ce masa ya yake Suhaib yake ce mai wa akha, saboda manzo Allah ya hada su abokantaka lokacin da suka zo garin Madina. Yace ya abu, ya kaiton abokina, na shiga na me, yana irin kaman ihu ɗin nan, dan abokina zai zama me, bai zama dan uwana kuma me, ga abin da ya faru da shi da sauransu. Sai Umar ya ce masa amma alimta, shin baka sani ba cewa manzo Allah ya tabbata a gare shi ya ce innal mayyita, lalle mamaci ne azibu buka'i hayyi, shin ana yin, baka sani ba cewa ana azaba wa mamaci in masu kuka wanda suke na raye za su iya jawo masa azaba saboda kukan da za su masa da sauran abin da yake ciki. To wannan na daga cikin abin da ke da alaka da shi. Wasu suka ce a wannan alhukumu laysa khasatan bil kafir, amma ana ganin hukuncin wasu suka ce kafirai ne kadai, wasu suka ce a bai da alaka da kafirai kadai, duka ya hada har da musulmai da wanda ba musulmai ba. Amma dai hadisin gaba zai fassara mana wasu maganganu da zai fito mana a cikin hadisin da abin da yake ciki. Wa Abdullahi bin Umar wa Umar dan Khattab wa Aisha wa Abdullahi bin Abdullah wa Abdullahi bin Ubaidillah bin Abi Mulaika qala tuwfiya ibnatan li Usman radiyallahu anhu bi Makkah وجئنا لنشهدها وهدرنا ابن عمر وهدرنا ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما وإني لجلساء بينهما، أو قال جلست إلى أحدهما ثم جاء الآخر فجلس إلى جنبي. فقال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما لعمر بن عثمان ألا تنهى عن البكاء؟ فإن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن الميت ليعذب ببكاء أهله عليه، ببكاء أهله عليه. فقال ابن عباس رضي الله عنهما وقد كان عمر رضي الله عنه يقول بعد ذلك. ثم حدث قال صدر من مع عمر رضي الله عنه من مكة حتى إذا كنا ببيداء إذ هو ببرقة تحت إذ هو برقة تحت ظل السمرة، فقال اذهب فانظروا من هؤلاء الراكب. فقال فنظر فإذا صهيب فأكبرته فقال ادعوا لي. فرجعت إلي صهيب فقلت ارتهل فالحقي أمير المؤمنين. فلما أصاب عمر دخل صهيب، فلما أصاب عمر دخل صهيب يبكي يقول وأخاه وأصحابها. فقال عمر رضي الله عنه يا صهيب أتبكي علي؟ وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم إن الميت يعذب بعد بقاء أهله عليه. فقال ابن عباس رضي الله عنهما فلما مات عمر رضي الله عنه ذكرت ذلك لعائشة رضي الله عنها فقال رحم الله عمر والله ما حدث رسول الله إن الله ليعذب المؤمن ببقاء أهله عليه، ولكن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن الله ازداد الكافر عذابا ببكاء أهلي عليه. وقالت: حبسكم القرآن، ولا تزار وزرة وزر أخرى. قال ابن عباس رضي الله ولا تزار وازرة وزر أخرى. قال ابن عباس رضي الله عنهما عند ذلك: والله هو أدهك وأبقى. قال ابن أبي مليكة: والله ما قال بن عمر رضي الله عنهما شيئا. Wannan hadisi inda kuka ji shi mai tsayi haka ya zo daga Abdullahi dan Umar da shi Umar dan Khattab din da Nana Aisha da kuma Abdullahi bin Ubaidullah bin Abi Mulaika, yake cewa wata rana ɗan ‘yar Uthmanu ɗan Affan ya rasu a garin Makka. Wannan jika ne na Uthmanu ɗan Affan, ɗan gidan ‘yar gidan Amru, Amru bin Uthman bin Usman bin Affan radiyallahu anhu. Jikansa ne, jikan Usmanu ɗan Affan ne ya rasu a garin Makka. Sai aka je aka samu aka je wajen waja'alna wajina da nashhadaha, sai suka ce muka zo dan mu shaiji sallan gawa da za a yi. Wa hadarnahu Ibn Umar, Abdullahi dan Umar ma ya zo wannan wajen da kuma Abdullahi dan Abbas, duka suna tare. Yace ko kuma wa inni lajalisun bainahuma, na zanna dai tsakaninsu. Wani ruwa yace a jalastu ila ahaduhuma thumma ja'a al-akar, yace kamar misali na zanna ne da Abdullahi dan Abbas, sai daga baya kuma me Abdullahi dan Umar ma ya zo. Duk wannan yana iya yiwa haka da sauran wasu abu da zai iya yiwa tsakanin su haka yazo. Thumma ja'a al-akhar, sai ɗayan ma ya zo, Abdullahi dan Umar ko kuma Abdullahi dan Abbas, fa jalasa ila janbihi, sai ya zo ya zanna a gefen shi a wannan wajen. Fa qala Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar yace mai radiyallahu anhuma li Amr bin Usman, ya ga ma Amr bin Usman, saboda Abdullahi dan Umar yana zanne sai ya ji gidan ana kuka, yana jin kukan mutane a gidan, daga waje yana jin kukan da sauransu. Sai ya ga ma Amr bin Usman: ala tanha anil bukha, shin ba za ka yi hani da kukan nan da ake yi ba? So kaga manzo Allah dama ya ce me, man ra'a minkum munkara falyughayyirhu bi yadihi, fa illan yastati fa bi lisani. To kaga ya aiki me, fa bi lisani. Sai ce to lalle ba za ka hana wannan kukan da ake yi ba, wannan kukan da ake yi. Fa kanna Rasul sallama qala, lalle manzo Allah ya ce me, innal mayyita li yu'adhibu bukai ahlihi ali, kuma lalle mamaci ana masa azaba saboda kukan wanda iyalansa suke masa. Faƙala ya ce, ƙala Abdullahi ɗan Abbas, Abdullahi ɗan Abbas ya ce, radiyallahu anhu ya ce, kad kana Umar radiyallahu anhu yaqulu ba'du zalika. Lalle Umar ya kasance yana faɗan wani haka daga cikin wannan magana, kamar hadisin da ya wuce na Umar ɗin ai ya faɗi wannan magana. Sai ya ce to lalle Umar ma ya kasance yana faɗan irin wannan magana. Ya ce summa haddasat, sannan ya ce to bar ku ji, ai na ji daga manzon Allah, na ji me cewa me sadaran ma Umar radiyallahu anhu, wata rana suna tafiya tare da Umar ɗan Khattab min Makkata, daga garin Makka ne za su tafi, za su zo me, za su koma zuwa garin Madina. Hatta idza kana bi baida huwa bi rakibin tahta zill shajara. Ana cikin tafiya, lokacin da suke tafiya an dan bar gari, sai ya zama me, sai aka ce me, aje a zanna a gindin wata bishiya. Sai aka je babban bishiya ce mai girma, sai suka je suka zanna a wannan wajen, suka zanna shi da Umar dan Khattab da rundunansa, sai suka zanna a wannan wajen da sauransu. Sai Umar dan Khattab sai hango wasu a can gefe, sai ce unzuru idhabu fanzuru man haula'ir rakib, ku je ku duba wayancan da suke zannan nan suwaye a can wajen kuma suka zanna. Qala fa nazarta fa idza Suhaib, sai aka duba aka ce ah to ai Suhaib ne, suka ce Suhaib ne a wajen amirul mu'minina, shine a wajen. Fa akbarahu, fa akbartuhu, sai aka bashi labari. Fa qala ud'u li, sai Umar ya ce aje a kira mun su su zo. Farajatu ila Suhaib fa qultu irtahal falhaqi ila amirul mu'minin, falhaqi amirul mu'minina. Sai aka ce masa Suhaib to ka zo, amirul mu'minin yana kiranka, ka zo. Kaga lokacin kuma kaga ba zai ce mi ba zai zo ko ba. Sai ya taso ya taho wajen, ya ce ya zo wajen. To wannan shine iya abin da Abdullahi Abbas misali ya faɗa ba. Sai aka ɗauko hadisin da muka wuce na baya, shine me, falamma asaba Umar. Kun ga wancan hadisin baya ke ne dawo lokacin da Umar aka soke shi da wuka. Kun ga wanzu magana ya koma me, wancan hadisi na baya da muka karanta. Lokacin da Umar aka soke shi da wuka, da kala Suhaibin yabaki, sai Suhaib ya zo wajen Umar yana kuka, yana kuka. Sai ya ce masa atabaki alayya, kuma za ka dinga mun kuka Suhaib, ka dinga mun kuka duk da kana gani ga yadda nake, ka dinga mun kuka. Wa qad qala Rasul sallama alaihi wasallam, ya ce innal mayyita, lalle mamaci, yu'adhibu ba'd bukhai alihi ahlihi, lalle ana masa azaba da wani sashin kukan da iyalansa suke yi masa, baka san da haka ba? Ya gaya masa haka. Fa qala ibn Abbas, Abdullah Abbas ya ce radiyallahu anhu ma, idan Allah tabbata ga shi da mahaifinsa, ya ce falamma mata Umar radiyallahu anhu, lokacin da Umar ya bar duniya, Zakarat zalika li Aisha radiyallahu anha, sai aka ga mana na Aisha wannan magana. Ce ai ga abin da Umar ya faɗa cewa ana azaba ma mutane wanda suke in an musu kuka wanda aka suka mutu suka bar duniya. Sai ta ce rahimallahu Umar, Allah ya rahama Umar. Kun ji wanda suke na gaskiya. Malami ne da malami ne da malami, sai ka ji wani malami yayi kuskure, ya faɗa abin da ba daidai ba, misali ba da gangan ya faɗa ba, sai ka ji ya faɗa abin kuskure ya faɗa, ƙarara kuskure ne. Me ya kamata ka ce masa? Daga ce Allah ya ji kansa, sai ka masa addu'a. Yanzu na ji wani misali yayi kuskure, ya ce Allah ya ji kan wani, duk da yana raye, Allah ya masa rahama, amma dai wannan maganar da ya faɗin kuskure ne, kaza da kaza da kaza da kaza shine daidai. Wallahi in ya ji komin taurin kansa zai fahimci cewa na masa adalci, zai fahimci cewa ba na yi dan tozarta shi ba ne, ba na yi dan in ci mutuncinsa ba ne. Amma a'a yayi, sai na ɗauko maganar na ce a bari ku ji jahilcin da wane yayi, shi ma dama da ke jahili ne, ai ba kaza. In na gama zagin shi tukunna sai in kawo maganar da yayi, kuma ina so ya gyara, zai karɓa? To shi yasa mai udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Sannan kuma na biyu, akwai wanda kuma shi ba za a masa gyara ne saboda dan ya gyara ba, a ya zo ne ya yaɗa bid'a, mummunan abu ya zo ya yaɗa wa mutane. To abin da yake akwai, a fito ƙarar a ce sunan wane wane wane, da'awar da yake kai mummuna ce, hanya ne mummuna, wannan ya halatta, wannan ba matsala ba ce, saboda yana daga cikin jarhuwar ta'adil a ce amma fa kar a ci mutuncinsa, misali a zagi shaksiyarsa, a zagi yanayinsa da sauran, a ce wani da'awar da yake kai yake karantarwa mummunan hanya ce, saboda me? Saboda hujja kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, shikenan ka gama da shi, ka riga ka gama da shi. To in ka faɗi wannan kuma, wannan ba matsala a ciki. Amma ka zo ka ci mutuncinsa, ka ce ai dan baki ne ma, ai ba a san ubansa ba, ai ba a san kaza, to wanzu wannan zai cutar da shi. Yanzu don Allah an ce ma wani ba a san ubansa ba, tsintansa aka yi, sai zama ya zama malami kuma ya karantar da al'umma, ya faɗi gaskiya, kuma sai a ce a ai dan gidan wani tunda shege ne ba za ka karɓi maganarsa ba. To kaga akwai wanda kai shi dan lalacewa ne? Ko kana ga akwai wanda kai shi dan lalacewa? To Allah ya ce an karɓi gaskiya wajen shi. To duk abin da za a yi a dinga insafi, kai ma in kai kana so ama kyakkyawan abu. To shi yasa manzo Allah ce me wanda yake so abu kyakkyawa ya zo wa mutane da abin da yake so abu masa da shi. Kar ka zo wa mutane da mummunan abu, ka zo wa mutane da abin da yake ganin kai ma in an ma ba za ka ji mummunan abu ba, ba za ka ji bakin ciki da sauransu ba. To shi yasa in ka faɗi gaskiya shine ka huta. Nana Aisha tace rahimallahu Umar dan Khattab, Umar wallahi ma haddasa sallama, sai tace wallahi manzo Allah bai faɗi wannan magana. To shin tana ce Umar abin da ya faɗa ba daidai ba ne? A'a daidai ne, amma ita a iya abin da ta sani ne ta faɗa. To me yasa a hadisi da ya zo cikin Turmuzi Nana Aisha take cewa me manzo Allah tace duk wanda ya ce maka manzo Allah ya taɓa yin fitsari a tsaye ya faɗi gaskiya, ya faɗi ƙarya. Kuma a wajen mutanen Hijaz, mutanen Makka, Madina da sauran Ɗa'ib da sauran sunan yankin Larabawa, in an ce ƙarya suna nufin kuskure. Su a wajen su in ka ce wa ne kadaba fulanu suna nufin kuskure yayi. Su a wajen su kadaba shine kuskure. Wasu kuma wanda suke yankin Iraq, Sham suna cewa khata, haka suke faɗan kuskure. To saboda haka in ka ji dan yankin Makka ya ce kadaba fulanu, to ba yana nufin ƙarya yayi asalin ƙarya ba, a yana nufin cewa mai kuskure yayi. Kuskure yayi ake nufi da shi. Take cewa ita abin da ta faɗa kin tace manzo Allah duk bai taɓa yi ba, amma me manzo Allah kuma yayi hadisi cikin Turmuzin, Mughira bin Shu'ba ya tabbatar da manzo Allah ya taɓa yin fitsari a tsaye. Saboda ba haramun ba ne, amma me ake dubawa? Mu yanzu a nan al'adar mu in kaga in an ga mutum yayi sai a ga mani bambara kai mai mutunci sai a ce masa a yayi mummuna abu. To sai ka ce eh mu a al'adar mu in mutum yayi zubar da mutunci ne, amma halal ne in mutum yayi bai saba wa Allah ba. Halal ne in mutum yayi, ba wai mutum yayi sunna ba, halal ne, halal ne in yayi, amma ba zai zo misali kan hanya kuma ya ce zai tsaya kawai fitsari mutane. Wannan kuma haramun ne ka zo ka buɗe al'aurarka a titi, wannan haramun. To amma dan mutum yayi ba za ka ce yayi saba wa Allah ba. To abin da ake dubawa, amma duk abin da yake yanzu mutunci mu a wajen mu, ƙarshen malami a ga yayi mutunci da sauransu, ya sa babban riga ya rawani, ko bai rawani ba ya sa babban riga ya sa hula fito, za a gan shi yayi shigan mutunci, za a mutunta shi. Amma ya ga malami ne amma yayi stokin ya zo yana karantarwa, ba za ga karkashinsa a cikin idon mutane ba.
Mutane ba za su ga ya cika ido da sauransu ba. To amma lokacin da aka ya sa, ko da bai sa jabar riga bai sa jamfa ya fito da mutunci, to za a ce eh to lallai wani ya yi shigan mutunci, abu ne da za a mutunta shi da sauransu. To shi yasa duk abin da yake al'adar ku in ta saba abu, za ka zo ka ci ƙarar kawai ƙarya ne, haramun ba ne. A'a, abin da ya tabbata na manzon Allah ya faɗe shi ko yayi, ba za ka zo ka ƙaryata ba, ba za ka zo ka haramta wa mutane ba. Wa yake haramtawa? Allah. Wa yake halattawa? Allah ko manzansa. An ci damo a gaban manzon Allah, ya ce shi bai samu mutanen garin suna ci ba, shi ne kawai. Kuma an ci a gabansa, akan rumfansa, akan shimfiɗansa. In haramun ne zai bari a ci? To sai ka ce yanzu cin damo haram? A'a, ba haramun ba ne. Tunda manzo Allah din bai ci ba, a'a, manzo Allah ba haramun ba ne. Shi yasa duk abin da ya zo Allah ya ce a ci ko manzon Allah ya ce a ci, to wannan ba za ka ce haramun ba ne. In Allah ya ce halal ne abu kaza. Yasa Ibn Taymiyyah yake cewa duk garin, duk ƙasan da suke, irin kayan su na mutunci shine al'adar su, shine mutunci. Yace to wannan in suka sa irin wannan kayan shine sun yi sunnar Manzon Allah. Yanzu ba za ka zo ka ce za ka ɗaura zani ba. Mu a nan in ka ɗaura zani, ka sa riga sai ka ɗaura zani, sai a ce maka in yamuri ne ko bayarbe ne. To kaga mene? Amma mu a ƙasar nan ne kuma muke, amma za ga malami ne sai ya babban riga da atamfa, ya yi riga da wando da babban rigansa da atamfa, sai ya zo ya hau mumbari ya yi huɗubarsa, kuma ba a ganin babbar kwai, ba a ganin komi. Zai ɗauro zaninsa, ya sa hularsa, jandararsa, in ya sa daransa ma ya sa gashin kaza a gefe da gefe, kuma ya zo ya hau mumbari har ya sa tsakiya a wuyan shi, ya zo ya hau mumbari ya yi huɗubarsa, kuma ba za a ce ya saba wa Allah ko kuma ya adon mata ba. Amma mu a nan yanzu muka ga ka sa tsakiya a wuyarka, sai mu ce ka yi adon mata, saboda mu al'adar mu a nan ya saba mu. In muka ganka da tsakiya wai mu ce wannan adon mata ne, mu mata ne suke sa a nan na sauransu. To duka wannan kaga me al'adar ku shi zai bambanta abin da yake na me na mutunci da sauran abin da yake da alaka da shi da rayuwa. To kaga da tace me, ita ce a ai manzo Allah ya ce me, inna Allah la yu'adhibu al-mu'mina, inna Allah la yu'adhibu al-mu'mina bi bukai ahli lalle ne Allah zai yi azaba wa mumunai saboda me? Kukan iyalansa da suke musu. Walakin Rasul sallama qala inna Allah la yazi al-azidul kafir azaban bi bukai ahli. Ita ce a abin da manzo Allah yake nufi, ai Allah yakan ƙara tsananin azaba ma kafiri saboda me? Kukan da iyalansa suke masa, kukan da iyalansa suke masa, to Allah yakan ƙara masa azaba. Wa qalat habasakum alquran, shin ba ku sani ba Qur'ani ai ya tare ku? Allah ya ce wala taziru waziratan wuzra ukhra, ai zunubin wani baya shiga na wani, babu zunubin wani. Sai ta yi tawilin wannan, ta fassara haka. Abdullahi dan Abbas sai yake cewa radiyallahu anhu, ya ce inda zalika, ya ce yake faɗa akan wannan, tace wallahu huwa adhaka, ya ce wallahu huwa adhaka wa abka, Allah shi ke sawa ai dariya ai, kuma shi ke sa ai kuka. Qala bin Abi Mulaika, Abdullah bin Abi Mulaika, Ubayd Abdullah bin Ubaydillah bin Abi Mulaika yake ce me, wallahi ma qala bin Umar radiyallahu anhu shay'an. Abdullah dan Umar kuma yana wajen bai ce komai ba, sai shi bai ce kala ba. To wannan maganganu malamai sun yi maganganu akai irin wannan. Kaga da ya ce aya mai akan abin da ya shafi baraka hana ba, ai a garin Makka ne saboda wannan abin da ya faru, sau da abin da yake ciki. Da ke cewa habasa kunu ayu wala tadru wazratan, ai la tu'khadhu an-nafs bi azabi ghayriha, rai ba za a kama ta da azaban waninta ba. Alaiha wa zalika anna al-bukha'u al-insan li naf'i ma dhahaba ilayhi Ibn Umar, saboda me tana yana kore abin da Abdullahi dan Umar ya tafi akai ne, ra'ayin da yake kai. Amma anna al-mayyit yu'adhibu buka'i ahli wa zalika anna al-bukha, ya ce saboda kuka al-insan wa da haka da dariyan mutum, wa huzunihi da kuma tsoron da yake ciki, wa sururihi da jin daɗi da yake ciki, min Allah, Allah ne yake sa shi ya samu. Man yazharuhu bihi Allah wanda fihi, wanda Allah ne yake sa bayyana. Fala isma lahu fi zalika, saboda haka bai da zunubi a ciki. Wallahi wallahu ma qala bin Umar, ya ce ma Abdullah Umar yake ce me shay'an, Abdullah Umar bai ce komai ba. Qala Zubair bin Munayyir, Zubair bin ya ce sukutuhu la yadullu ala idha'i fi'lihi fala'allahu kariha al-mujadala. Suka ce to Abdullah Umar da ya shiru baya gwada cewa wannan abun haka ne daidai ne, saboda me? Hala Abdullahi dan Umar yana ganin bai son a ta jayayya, kar a ta musu, shi yasa me yayi shiru bai ce qala ba akan wani abu da yake ciki. Wa qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi yake cewa me, laysa sukutuhu lishakki tarhan ba'idan sarihan bi raf'i al-hadith. Amma dai me shirun sa ba wai yana gwada cewa hadisin bai inganta ba, ba manzo Allah ne faɗa ba, a'a, walakin ihtamala indahu an yakuna al-hadisu qabalahu lit-tawil.
Sai dai ya ɗauki cewa me hadisin an fassara shi da wani abu daban koma bayan me abin da yake ciki da sauran abin da aka fassara na abin da yake ciki na wani tawili aka yi masa. Walan ya ta'ayyan lahu mahalluhu yahmiluhu alaihi idzaka, amma bai bayyana masa wani abin da zai iya ɗaukan muhalli akan wannan ya canja kawo wani magana daban abin da yake da alaka da wannan abin da yake ciki da sauransu ba. Aw kana al majlisu, ko kuma wannan wajen zaman la yuqbalu mumarawati, bai zai iya ɗaukan mai a ta kai kawo a ta jayayya ba. Walan tata'ayyana al hajatu hina idhin, ko kuma lokacin buƙatuwa ayi bayanin bai bayyana ba. Wa qala al-Khattabi, Imam al-Khattabi ce arrawi idza sabatat lan yakun fi daf'ihi sabilun bil zanni. Kaga in abu ya tabbata, ya ce to hanya ba za a zo a ce me kawai za a tare shi saboda tunani ba, zato ko wani ba. A ya ce ba za a me tare wannan maganar tabbacin cewa abin ya tabbata, to ya ce ba za me a tare shi da zato ko kuma abin da yake ciki da sauran abubuwan da yake ciki ba. Wa qarraba Ibn Umar wa abihi, Abdullahi Umar ya rawaito da mahaifinsa, wa laysa fihi hikmatu Aisha bima yarfa'uhu ruwayatuha li jawazi an yakuna al-khabaru sahihan ma'a. Kuma me inna na Aisha ta faɗi wannan maganan, ba zai a ce a ita ma maganan ta ita ma sahihi ne kuma abin da ta faɗa ya saba ma Abdullahi dan Umar ba da sauran abin da yake ciki. A'a, ba zai iya yiwa wannan abin da yake ciki da sauransu ba. Wala manafati bainahuma, kuma ba abin da zai ci karo tsakaninsu. Fal mayyitu innama tulzamuhu al-uqubati, ishi mamaci abin da ke sa masa uquba ya samu bima taqaddama min wasiyati ilayhim bihi waqatul hayatihi. Abin da ake dubawa lokacin da mutum zai bar duniya, sai wasiya cewa in ya bar duniya a masa kuka, a masa ihu, a gwada masa cikin damuwa, to wannan za a masa azaba saboda mu, saboda me ya yi umarni da sabon Allah, kuma Allah ya hana yi. Kun fahimci abu? To shi kaga tawilin hadisin kenan cewa me duk wanda ya wasiya ya ce a masa kuka in ya mutu, tunda dama sun saba a jahiliya ana yi, to in yayi wasiyan wannan kukar, to in aka masa wannan kukan za a masa azaba sanadiyan wannan. Amma in bai yi wasiya ba, in su suka yi, to wala tadir waziratan wuzra ukra, to wannan zunubin ba zai same su. Kun ga yanzu hadisin ya fassaru. To kun ga hadisin da ayan ba su ci karo ba kenan. Kun fahimta? Amma da wani zai ce ma ayan da hadisin sun ci karo, saboda wani an ce za a yi azaban, kuma an ce babu azaba tsakanin laifin wani da wani. To yanzu wannan shine zai bambance muku abin da ke ciki. Kaga mai hadisin ba su ci karo ba, kuma hadisan da na Aisha ta yi tawilin da ta yi bai ci karo ba, bai taba komai abin da yake ce. Kaga me yake ce musu? Kaga me waqtu hayati wa kana zalika mashhurun min madhhabihim, wannan sananne ne a wajen su Larabawa. Wa huwa mawjudun fi ash'arihim, yana daga cikin samu abu ne a lokacin duka su rayuwar su ma akan wannan abun ake ciki. Ka kauli Tarif bin Abad, kamar inda Tarif ibn al-Abad yake cewa me idza mittu fa annani bima ana alhali wa shaqqa alayya aljuyuba ya bintu Ma'badi. Yake cewa ibn Ma'bad, Tarf bin Ma'bad yake cewa me ki sani in na riga na mutu, to ki sanar da ni, ki sanar da kuka na, wa shaqqal juyuba, ki yaga fiska kuma ki kuka ya ke yan bintu Ma'badi, yar gidan Ma'badi. Yana gaya wa matarsa ne, yana mata wasiya in ya mutu ta mata kuka, masa kuka, ta yi taron kuka, da har ana cin bashi na kuka, wanda za mu ji hadisai a gaba, saboda su akan gayyato masu kuka musamman a biya su su yi kuka, a yi sati da wani abu ana kuka saboda an ma mutuwa. Mala cewa ala zalika hamal al-jamhur qawlu innal mayyita li'azabu bukai ahlihi alayhi. Wannan shine fassarar da malamai suka ɗauka duka akan cewa me shine ma'anar hadisin. Kun ga yanzu ya fito fili, wanda ya wasiya in an yayi abu za a masa azaba, wanda bai wasiya ba kuma fa shi bai da komi, ba abin da zai same shi, abin da yake cikin sauransu. Wa an Aisha wa Ibn Umar anna Urwata qala dhakarat inda Aisha radiyallahu anha anna Ibn Umar rafa'ahu ila Nabi sallama inna al-mayyita yu'adhibu fi qabrihi bi bukai ahlihi alayhi bi bukai ahlihi, faqalat wa hal Ibn Umar rahimahullah إنما قال رسول الله إنه ليعذب بخطيئتي وذنبي وإن أهله ليبخون عليه الآن. قالت وذاك مثل قوله إن الرسول صلى الله عليه وسلم قال إن الرسول صلى الله عليه وسلم قام على القلب وفيه قلة بدر وفيه قتلى بدر من المشركين، فقال لهما ما قال إنهما ليسمعون ما أقول، إنما قال إنه الآن ليعلمون أن ما كنت أقول لهم حقا. ثم قرأ إنك لا تسمع الموتى وما أنت بمسمع من في القبور، يقول حين تبوأ مقعدهم من النار. Wannan hadisi na As-Siddiqa da Abdullahi dan Umar, idan Allah su tabbata a gare shi, suke cewa me Urwa bin Zubair daga ita Asma'u binti Abi Bakar ne Siddiq, jikanta a ɗanta ne ita, ɗan gidan Asma'u ne Urwa, ɗan gidan Zubair bin Awwam, ɗan gida ga Asma'u binti Abi Bakar ne Siddiq, da yake ma Nana Aisha yake rawaito magana, yake cewa Nana Aisha an faɗa mata cewa Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah ya tabbata a gare shi ana ya ce lallai mamaci ana masa azaba a kabarinsa saboda kukan da iyalansa suke mishi. Faqalat, sai ta ce, wa hal Ibn Umar rahimahullah, shi ma Abdullahi dan Umar Allah ya masa rahama. Kun gani abin da take faɗa kenan. Da yawa in da ta faɗi irin wannan takan ce, takan faɗi wannan magana irin wannan daban-daban, saboda tana faɗan haka. Innama qala rasul sallallahu alaihi tace ku sani inda manzo Allah da ya faɗa min innahu la yu'adhibu bi qadi'atihi, lalle za a masa azaba saboda kurakuran da yi, misali wajen tarbiyya, wasu abubuwa da ke ciki, wa dhanbihi, da kuma zunubin shi da yayi shi kansa za a masa azaba. Wa anna aluhu la yabkuna alaihi al'ana, kuma iyalansa za su masa kuka a yanzu, kuma ya masu wasiyar mai cewa su masa kuka a yanzu. Qala, ce wa zaka mislu qawluhu, irin wannan shine irin misalin faɗin manzo Allah yake cewa me qama alal qabr alal qalbi wa fihi qatala Badr. Manzo Allah ya tsaya akan qalb. In an ce alqalb ana nufin cewa me, ana iya ce marijiya qalb, ana ce mata bi'ir, duk ana faɗa mata wannan. In an ce mata alqalb da alifun da lamun shine ma'arifa, ana nufin cewa rijiya. In an ce qalb kuma babu wannan, ana nufin cewa zuciya, shine abin da ke ciki. To nan in baka fahimci abin da yake ciki sai ka ɗauka mai zuciya ne. To amma me ana nufin cewa manzala ya tsaya ne a bi'ir allati lan tuthar wa yadhkuru bi wa annas, ana ce mata, ana kiranta da muzakkara, ana kiranta da misalin lamirin a ce rijiyar can. Kun ga wannan mace ne ake faɗa da lafazin mace, ana cewa rijiyan can da lafazin namiji, duk ana iya faɗa ma rijiya. Rijiya ana iya ce mata rijiyan rijiya, a bata lamirin mace, ana iya bata lamirin namiji, duk wannan ba matsala a cikin Larabci. Innama qalahu innahu la ya'lamu ami, yake cewa manzo Allah ya tabbata a gare shi ya tsaya a wajen, yake cewa me lokacin da aka kashe mutanen da aka kashe na Badar, wanda aka ɗebe su mushrikai da aka ɗiba aka zuba a cikin rijiya. Fa qala lahu ma qala, manzo Allah ya faɗa musu abubuwan da ya gaya musu. Cikin abin da ya gaya musu ya ce musu me, innahum la yasma'una ma aqulu, su ɗin nan suna jin abin da nake faɗa musu, amma ba za su iya ansawa ba. Innama qala, ko kuma ruwa mai innama qala me innahum al'ana la ya'lamuna annama kuntu aqulu lahum haqqan. Yanzu da suke cikin rijiyar nan sun fahimci cewa wallahi duk abin da nake gaya musu gaskiya ne, amma lokaci ya ƙure. Akwai lokacin za su dawo ne? Za su dawo su ce sun tuba? Za su dawo su bi manzo Allah? To lokaci ya riga ya ƙure musu. Manzo Allah ya ce me? Sun makara, manzo Allah ce aka ce masa me? Innaka la tusmi'ul mauta wa ma anta bimusma'i man fil qubur. Ai kai ɗin nan baka jin maganan wanda suka mutu. Eh haka ne. Manzo Allah ba zai iya magana ma wanda ya mutu ba, ba zai iya magana kai da wanda ya mutu shi ya mayar masa magana ba, amma zai masa magana kuma zai ji, Allah zai jiyar da shi, amma ba zai iya mayar masa magana. Kuma manzo Allah ya ce masa me? Wa ma anta bi musma'i man fil qubur. Kai ɗin nan ba za ka iya jin wanda yake cikin kabari. Ya haka ne. Amma Allah zai iya sanar da shi wasu istidrakin abin da mai, amma mai kabarin ba zai iya magana ba, amma zai iya sanar da shi saboda azaba. Kamar yadda ya tabbata manzo Allah yana tafiya garin Madina, sai ya je wani waje da aka busne wasu mutane, sai ya ga abin hawansa ya taƙi yayi baya da sauri. Sai manzo Allah ce me, wasu da kuke ganin su ana musu azaba a kabarin su, wayannan da kuke gani kabarruka, innahu ma la yu'azzibani wa ma yu'azzibani fi khabir. Amma ba mun musu azaba akan wani abu ne da kuke gani mai girma ko wani abu, a'a, abin da ake musu azaba akai kawai kaman abin da kuke ganin sa ba komai ba ne. Ɗayan yake cewa manzo Allah ce me, kana yamshi bin namima, shi gulma yake yawo da shi, shi wannan gulma yake yawo da shi, zai gulma a can, zai gulma a can, shi yasa ake masa azaban kabari. Ɗayan kuma kana la yastatiru min bawlihi, ɗayan kuma baya suturtuwa in zai fitsari, baya zai iya fitsuna a fakin fili ko ina, ko kuma a in yayi fitsari baya tsaya ya tsarkake jikin shi. Duk malamai sun fassara. Kaga duk wannan abu biyun manzo Allah hadisi ya tabbata ce lalle mafi yawancin azaban kabari istanzi'u min al-bawli fa inna aksar azab al-qabri biha. Ku yawan ƙoƙarin tsarkakuwa zuwa ga yawan fitsari, ku tsarkaku zuwa ga fitsari, saboda da yawa ana yin azaba kabari, ana yin azaban kabari saboda me? Saboda yawan rashin yin tsarki ne inda ya dace. To kaga wannan me shi ma manzo Allah aka gaya masa haka. To wannan na tabbatar mana cewa yaqulu hina tabawwa'u maq'adahu minan nar, ai lokacin da an riga an gina musu gida a gidan wutar jahannama.
Ai su sun riga an jefa, an gina musu gida a wutar jahannama. Wanda ya mutu kan a filin da ya yaƙi annabin Allah, ai ba wanda ya fi shi azaba a duniya da lahira. Kuma wanda yake da ina uzurinsa a ce annabin Allah na tsaye a gabanka, ya kira ka baka ansa ba, kuma har aka zo ka yaƙe shi ka aka kashe ka, kai, ba azaban da ya fi wannan. Kun ga kafiran da suka mutu lokacin da aka yi wannan yaƙi, azabar su yafi na lokacin na yanzu. Saboda kafiran mu na yanzu misali, su suna da uzurin da nisan zamani, azabar su da bambanci da wancan, amma ba su ma suna cikin azaba da sauransu. Kuma wannan abin na gwada mana cewa duka dama abokan gaban musulunci suna nan ko ta ina, kuma zai taɓa ƙarewa. Shi yasa wallahi ko wanda muke zanne da su, kiristocin da muke zanne da su a arewa, wallahi ba mutane ne masu amana. Wallahi ba su da amana. Wallahi ba su da amana. Ba a taɓa kama wani gida ƙwaya ɗaya a Najeriya na musulmi tun da aka yi Najeriya, ba a taɓa kama gidan musulmi ƙwaya ɗaya da aka samu yana satan mutane yana mai da su musulunci ba. Ba a taɓa samu. Ba a taɓa samun wani gida a ce wannan gidan an yi shi ne a ɓoye ana sato 'ya'yan kiristoci ana mai da su musulmai a ciki ba. Ba taɓa yi ba wannan a Najeriya. Ba mu da wannan. Amma mu nawa ake kama? Yanzu a nan garin an kama gidaje guda biyu wanda an samu gidan da su kansu jami'an tsaro sun tabbatar da cewa an gina wannan gidan ba tare da haƙƙi ba, ba a kuma ba kan tsari aka gina shi ba da sauransu. Sai a sato yaran mutane, sai a zo a ajiye su, a mai da su kiristoci. In mun yi magana a ce a mu muna da tajin tana da sauransu da komai. Haka wannan bai dace ba. Wallahi ba su da amana. Wanda muke tare da su wallahi ba su mana amanan ne dace. Ya kamata wallahi su gane duk wani abin da ka sani musulunci mu ya hana mu. Muna da tsari. Musulunci ya hana mu. Wani ya cutar da kai a can wani gari, kai ka zo ka cutar da nasa anan, a'a. Musulunci ya hana wannan. Kuma musulunci ya hana jita-jita. Musulunci ya zo da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirci. Ba wanda zai ce dole ya kai musulunci, wallahi babu. Kuma ba wanda zai ce dole sai kai kafirci. Allah ya sauwaka mana. Amma dai wannan fitinar muna addu'an Allah ya tona asirin su. Malai cewa na Aisha radiyallahu anha zawjatun nabi zawjan nabi sallama qalat إنما مر الرسول صلى الله عليه وسلم على يهوديا يبكي عليه أهله فقال إنهما لا يبكان عليه وإنه ليتعذبون في قبره. Wannan hadisi nana na Aisha da ci gaba cewa ita a wajenta ba yi ba zai taɓa yi wa ami ayi azaba ma wanda ba wanda yake musulmi a cikin kabarinsa ba, in dai ba wasiya yayi ba. Kun fahimci abu? Take cewa manzo Allah duka su tabbata a gare shi ya wuce wani ya wuce wata wani yahu ba yahude an masa mutuwa yana kuka a cikin kabarin. Fa qala manzo Allah ya ce mi innahum la yabkuna alayhi, suna masa kuka ne dan ya mutu. Wa innaha la tu'azzabu bi qabriha, kuma ana musu azaba a cikin kabari saboda wannan kukan da suke. Saboda wannan kukan da suke ana ƙara mai azaba a cikin kabari, saboda ka gane cewa wannan kukan ƙarin azaba mai yake ja musu, maimakon a ce mai an samu sauƙi da sauran abin da yake ciki da sauransu. Wa an Mughira radiyallahu anhu qala, Mughira ibn Shu'bah radiyallahu anhu qala qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqulu man naha alayhi yu'adhibu bima naha alayhi, bima naha alayhi. Wannan hadisi ma na Mughira ibn Shu'bah, manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce wanda yayi umarnin aka masa, misali in yayi ba da umarni aka masa kuka, kuka da ihu da shiga na shiga uku na lalace, in aka masa to lalle za a masa azaba a kabarinsa sanadiyan wannan kukan da aka masa. Har yanzu akwai sauran hadisai da za su yi magana a akan ci gaba da wannan maganar da sauransu. Malaci babu tashdidu fil niyaha, babi da zai gwada tsananin magana akan yin kukan mutuwa, cewan kukan mutuwa mummunan abu ne, ba a so a yi shi, ba a so kwata-kwata a yi shi, na gwada mummunan abu ne kar a yi shi saboda tsananin azaba da ke cikin shi. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat lamma jaa annabi sallallahu alaihi wasallam qatala ibn Haris wa Jafar wa ibn Rawaha jalasa ya'rifu fihi al-hudhun yu'rafu fihi al-hudhun wa inni la'anzuru min sa'iri babihi shaqqa al-bab فأتاه رجل فقال إن النساء جافر وذكر بقاءهن فأمره أن ينهن فذهب ثم أتاه الثانية فلن يطيئهن فقال إنهنهن فأتاهن الثالثة فقال: والله ما غلبني يا رسول الله. فزعمت أنه قال: فحس في أقوالهن في أفواههن التراب. فقلت: أرغب الله أنفك، أرغب الله أنفك، لم تفعل ما أمرك رسول سلمة ولن تترك رسول سلمة من النياعة. Wannan hadisi na Aisha As-Siddiqa binti Siddiq, idan Allah su tabbata a gare take cewa lokacin da labari ya zo manzo Allah su tabbata a gare shi an kashe Abdullahi bin Haris. Wannan yaƙi ne da aka tafi yaƙin Mu'ta. Yaƙin Mu'ta a can Ja'far da Abdullahi bin Haris yayi shahada a can. Shi Ja'far bin Abi Talib yayi shahada a can. Da Abdullahi bin Rawaha yayi shahada a can. To dama manzo Allah ya irga su su uku, yace in Abdullahi bin Rawaha ya shahada, in Ja'far ya shahada, Abdullahi bin Rawaha ya ɗauka. In Ja'far bin Rawaha ya yi shahada, shi kuma Abdullahi bin Rawaha ya ɗauka, kuma Abdullahi bin Haris ya ɗauka. Su ukun manzo Allah ya ce musu duk wayannan, ya jera su uku. Da suka je, manzo Allah yana garin Madina yana zanni, sai ke ci kai ga Ja'far ya ɗauki tuta, Allahu akbar, yayi shahada. Manzo Allah yana ganin su. Yanzu ba muna karatu nan ba, ana ganin mu a ko ina a social media nan. To haka manzon Allah ya ga wannan abun haka, ya ga wannan abun a fili. Yanzu ina nan zai magana da wanda yake ko ina. To manzo Allah ya hango su, yace a wani yayi shahada, wani ma yayi shahada, wani ma yayi shahada. Sai daga baya Khalid bin Walid ya ɗauka. Da Khalid ya ɗauka, sai ya dawo da baya, sai ya sake shiri kuma ya ci nasara akai. Shine manzo Allah ya ce saifun min suyufillah. Manzo Allah ya faɗa masa haka. Kaga me? To a lokacin da manzo Allah ya samu labarin cewa an yi wannan abu, ya ami jalasa rasul sallama ya yu'rafu fihi al-huzn. Manzo Allah sai dan zanna haka a ƙofar gidan shi, har ana fahimtan fushin bakin cikin da manzo Allah yake ciki na damuwa saboda wannan rasuwar da aka masa. Abdullahi bin Zaid bin Harisa kai wannan ba Abdullahi bin Rawaha, Zaid bin Harisa, subhanallah, Zaid bin Harisa, Zaid bin Harisa, Abdullahi bin Jafar bin Abi Talib da Abdullahi bin Rawaha, wayannan su ne, su uku ne. Zaid bin Harisa ba Abdullahi bin Harisa, Zaid bin Harisa saboda shine ma'aifin Usama ibn Zaid ibn al-Haris. Shi Zaid bin Harisa bawo manzon Allah ne, manzon Allah ne ya yanta shi, kuma manzon Allah na son shi, kuma na son ɗansa Usama. Sai aka samu wani matsala, Zaid bin Harisa ya haifi Usama, sai ya zama Usama ya zo duniya amma shi baki ne, amma Zaid bin Harisa kuma fari tas ne. Har ana ta zargi masu kai kawo. Ita dai Zainab bintu Jahsh ɗin da manzo Allah ya aura, mahaifiyan wanda cikin matansa Zainab da aka fara tabanni. To daga bayansa ne ya aure kuma ya haifi Usama. To Usaman nan ana ta tuhuma, ana ta dai magana, ce da kuma wannan baki kilin haka, kuma ga baban bai fari, matan mafan ma fari, Allah dai ya rufe asiri, irin Hausawa da suke faɗan magana. Ana ta dai kai kawo, a fito dai a ce ƙarar ba ɗansa ba ne, ana tsoro. So ana ta maganganu. Sai wata rana masu ilimin ƙiyafa ake ce masa da Larabci, kamar yanzu DNA da ake yi, ilimin DNA da ake a gane wannan ɗanka ne ko ba ɗanka ba ne. So sai zamana aka zo da sai suka zo garin Madina. So Zaid bin Harisa da Usama suna kwance a cikin mayafi, iya abin da ya bayyana kafafuwarsu ne. Sai ɗaya ya gani ya ce, kaga wani abu mamaki, ya ce kaga wannan kafan daga wannan kafan fa ɗayan daga ɗaya ne fa, dukkan su ɗaya ne, amma kaga wannan baki ne kuma mutane suna tare. Shikenan maganan ya bai ne, sai a gane cewa gaskiya ne. Sai manzo Allah ya shiga gida yana farin ciki saboda wannan abin da aka barranta. Manzo Allah ya shiga gida yana farin ciki saboda wannan abin da ya bayyana. Mutane suka ji kuma suka tabbatar cewa mi ɗansa ne. Kaga me ke gwada? Manzo Allah bai san gaibu. Ina san gaibu ba ta kai kawo kai. Manzo Allah na tabbatar muku cewa mi shi wa ma yantiqu anil hawa ne in huwa illa wahyun yuha. Ba za ka ce manzo Allah likitan likitoci ba ne, a'a, manzo Allah ba likitan likitoci ba ne, shi likitan zuciya ne. Zai gyara ma zuciyarka. To shikenan magana ya kare. Amma harkar rashin lafiya da sauransu, manzo Allah ma akwai masu kawo masa magani. Me yasa na Aisha ta san harkar maganunuwa daban-daban? Lokacin da manzo Allah bai da lafiya, wani zai zo ya ce a kawo ga maganin da yake gani kaza da kaza ne. In manzo Allah ya recommend nasa sai ta ci, ta haddace. Wani in ya zo ya faɗa, in manzo Allah ta haddace. Sai saboda aka dinga samun maganganun ta daban-daban akan harkar ilimin magani. Har aka tambaye ta ta yaya ta sani, sai ta faɗa abin da yasa ta sani ga shi jinyar da manzo Allah ya gidanta. So lokacin Aka samu wannan Zaid bin Harisa da ya zo aka tabbatar da haka da kuma sauran wannan abun ya wuce, manzo Allah ya tabbata a gare shi, tabbatar da cewa saboda manzo Allah yana son shi, shine ma wanda kadai Qur'ani ya faɗi sunansa, falamma qada Zaid minha wataran zawwajnaka, shi kadai ne Allah ya faɗi sunansa karra a cikin Qur'ani, kuma ba ya kira shi a matsayin sahabi ba ne ko wani abu. Shi yasa an kala katu suna da kura akan su cewa ai manzo Allah yana da sahabbai, Allah ya faɗa akwai sahabbai cikin Qur'ani, to da waye da waye sahabban? Shin matan manzo Allah guda nawa ne? Kuma me sunan su? Me sunan matan manzo Allah? Kuma in za a musulunta ya ake musulunta a lokacin manzo Allah? Duk wannan abu ne da ɗan Kala Kato ba su da ansa akan shi. To yake cewa da suka yi mai manzo Allah ya zanna har ana gane bakin ciki a dan fiskan shi. Thara babu shaqqa albab, annan an buɗe ƙofa ana hangowa daga sauransu, ana dan ganin abin da yake ciki da sauransu. Sai aka samu labari anna nisa Jafar, sai aka fahimci cewa matan Jafar fa suna kuka, suna ta kuka. Wa zakara buqa'ihinna, aka faɗi maganan kukan sunan, fa amarahu an yanhahunna, aka ce to aje a ce musu bari, a hana su. Aka je aka hana su na farko ba su bari ba, aka sake na biyu ba su bari ba, fa aka je na uku ma suka bi ba su bari ba. Wanda ya je ce mai wallahi ya galaba ni ya rasulullah, banza Allah sun riga sun injaye ni, ba zan iya ba, abun ya gagara. Fa za'ama annahu qala, sai zaton cewa ai manzo ai ake da ganin zato a nan zama, a'a ba zato ake nufi, ana ce mi ai manzo Allah ya ce mi annahu qala fa hassa fil afwahi turab, ka je ka ɗebi ƙasa ka watsa a bakin su. Ana nufin watsa ƙasan, a'a ka je ka musu da tsanani ne sosai, ka hana su su bar kuka, ka musu tsawa, ka ce musu manzo Allah ne ce ku bari, ka gwada musu fitinan da ke ciki. Fa qultu, sai ce irghab Allahu anfak, sai ka ce kai din ma manzo Allah aka ce me, sai wani ya ce masa kai kan Allah ya turmusa hancinka a ƙasa. Manzo Allah ya ce ka je kai aiki ba kai ba, lima taf'al ma amarka rasul sallama, saboda me yasa baka je kai aikin da manzo Allah ya hana ka ba? Walan tatru rasul sallama min ni'a, kuma baka bar manzo Allah cikin bakin cikin da yake ciki dan jingaji ya dan nutsu ba. Shi yasa a lokacin ne manzo Allah ya ce me, isna'u li ala Jafar fa innahu ja'a man yashghaluhun. Ku hada mi ayi abinci a kai gidan Jafar, saboda wani abin da ya zo musu na bakin ciki zai hana su su samu lokacin da me za su iya dafa abinci da abubuwan da ke ciki da sauransu. Shi yasa da al'adan ƙasar Hausa in an yi mutuwa akan kai abinci, za a yi kwana uku nan kullum za ga ana dafa abinci daga gidaje ana kaiwa mutane. Gidan da aka musu mutuwa ba kullum za a dinga kaiwa, ba yanzu da ake zuwa cinye abincinsu ba. Yanzu sun yi abincinsu da suke da ɗan shi ma za a cinye, sannan in ba su da shi ma da ƙyar ake nemowa a kawo. Haka ƴan uwa za su kai kawo, dole a samu abincin da za a ci na kwana uku. Maimakon abincin da za a ci na kwana uku nan ku tara ma iyalanku ba su su ci gaba da lallabawa kamun su dan dawo cikin hayyacinsu, saboda bakin cikin da za su ke ciki. Amma a'a, za a zo a cinye ne dan dukiyar da ya bari a ta lissafi. Ko da zo muna magana da wani, wallahi ko ka gane duniyar nan abin banza ce. Ya mutu bai bar kowa ba a duniya ya matansa guda biyu sai yan uwan shi, bai da ɗa ko ɗaya a duniya, bai taɓa haihuwa ba. Ya bar matansa guda biyu, ya bar kuɗi, ya bar gidaje. Cikin abin da ya bari za a iya saya miliyan 500. Gida da ya bari za a iya kaiwa miliyan 80 ko 100. To ƴan uwan ana ta kai kawo abin da bai kai haka akan duniya ta kai mai za sun je kotu, kuma wallahi bai kai shi bai fi wata 3 ko 2 ma da rasuwa ba, amma an je kotu. Sauran ba haka ba, akwai ƙalubale, kowa na da interest akan dukiya. Dama suwa za su yi gadon babu, to bai da uwa, bai da uwa, bai da uba, bai da kan, in akwai uwa, in ba uwa akwai kanwan uwa za ta dawo matsayin uwa ne. In ba uwa ba kanwan uwa akwai kaka za ta dawo matsayin uwa ne. To duka wayannan babu su, sai kanne wanda suke uba ɗaya uba ɗaya, to su za su dawo su ci gadon, su da matan su za su ci gadon. In babu ƴaƴa, in babu kanne misali, ya jika, jikan ma zai dawo ci. In babu an kai kololuwa bai tattaɓa kunne, haka zai dawo shi ma zai ci matsayi. Haka za ta bi, sai an kiyaye duk dangi, sai an duba in babu kowa. Kamar yadda aka taɓa samun wani da yake malamin yake ba mu labari, aka bi wani ne ya rasu a Saudiya, ya daɗe a wajen ya rasu, bayi da kowa. Aka dinga bincikawa, da ƙyar aka samo wani wanda suke da dangantaka 'ya'yan baffanu suke da shi, shi kaɗai ne. Shi dole aka ɗabi dukiyar da aka ba shi.
Shi dole zaka ɗabi dukiyar duka ka bashi. To dole haka ne, saboda haka shi dukiya lokacin da kake raye kake kashe ta shine take amfani, amma lokacin da babu baka yi ba naka ba ne. Shi yasa ba za ka ce kana raye bar ka raba gado ba, a'a, Allah ne zai raba kayan shi, Allah ya riga ya raba. Saboda haka ba abun faɗa ba ne da sauransu. Ita duniya ce, kowa zai iya barinta, za a iya baka ko nawa ne kuma zaka sani ba zai iya kamun ka mutu wasu ƙare, ko kuma ka mutu kai ma ka batta ta zama fitina. Wa an Ummu Atiyya radiyallahu anha qalat: akadha alaina annabi sallallahu alaihi wasallam inda albay'atu alla nunahha, fama wafat minna almar'atan ghayra kamsatin niswatan aw Ummu Sulaim wa Ummu al-Ala wa ibnatahu وابنتا ابن أبي سبرة أو امرأة معاذا وامرأتان أو ابنتا ابن سبرة وامرأة معاذا وامرأة آخر. Wannan hadisi na Ummu Atiya, yadda Allah su tabbata a gare ta, al-Ansariya. Wannan da yawa a cikin mata a garin Madina, ita tana daga cikin masana fiqh da kuma harkan ilimi da take da shi. Take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya karɓi bai'a lokacin da Allah ya ba da labari cikin me bayani da ake magana akan bai'a da mata za su yi manzo Allah ya shirkna billahi wala yaznina wala yaqtulna auladahunna wala malami kaza da kaza. Allah ya lissafa abubuwan da yake ka'ida akan su. Manzo Allah bai gaisa hannu da hannu su ba, manzo Allah bai yi wannan musafaha ba, a'a, da baki ne, kin yadda yana yadda shikenan. To take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya karɓi bai'a. A cikin bai'an manzo Allah ce banda kukan mutuwa, saboda ai sun su ne akan wannan. To amma bar ku ji, da aka karɓi bai'a kan banda kukan mutuwan nan, fama wafat minna imra'atan ghayra kamsa niswata. Duka cikin wanda suka karɓi bai'an nan, mata guda biyar ne kaɗai suka iya cika alƙawari, ba su yi kukan mutuwa. Amma duk sauran yadda suka yi, saboda akwai wanda sun ci bashi sai sun biya. A nan ma wata yadda ta yi bashi, yadda ta ce manzo Allah akwai wani na ci bashin, akwai bashin gidan su wance da suka taya mu kukan mutuwa da aka mana, zan biya. Ai manzo Allah ce to su har da su kadai yanzu zaki biya. Ka gane mata su yi hankali. Abu ne da kake ganin su yanzu kai ba abun gwangwara kwai ba, a bambara kwai, to abu ne da su a wajen su abu ne mai girma akai. Sai dai maka ce me? Sai aka ce Ummu Sulaim, ma'aifiyar Anas dan Malik, ita bata yi wannan kukar ba, da Ummul Ala da Ummu ibnata Ibn Sabra da kuma ƴaƴan Ibn Sabra, ko kuma matan Mu'adh ibn Jabal da wasu mata guda biyu, da ƴaƴan dai Sabra din da kuma matan Ma'azu da kuma wata mata da na wannan su ne kadai suka iya wannan abubuwan da ke ciki. Wa Ummu Atiyya radiyallahu anha qalat: bayana Rasul sallama fa qara'a alaina alla nushrika billahi shay'a wa nahana anin niyaha, فغضبت امرأة يهد فقالت: أستأذني فلانة أريد أن أجزؤها، فما قال النبي صلى الله عليه وسلم شيئا، فانطلقت ورجعت فبايعها. Wannan manzo daga Ummu Atiya take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya karɓi bai'a cewa mata kas su hada Allah da wani, kas su kashe ƴaƴansu, kuma kas su yi kukan mutuwa. Sai wata mata ta ce me manzo Allah, ai ni ɗin nan na karɓi bashin gidan su wance na kuka, saboda ka dan biya su. Sai ta ce a ai manzo Allah ce to ba matsala, ke an baki dama. Manzo Allah wani ruwa ya ce manzo Allah ya shiru bai ce mata komai ba. Sai ta tafi, da ta je kuma daga baya ta dawo, sai ta zo ta yi mubaya manzo Allah akan wani abubuwan da yake ciki da sauransu. To duk wannan na gwada ma cewa su kukan mutuwa a wajen su abu ne mai girma. Akwai hadisi ɗaya gaba wannan babin, ina ga za mu iya karanta shi kenan, duk da yana dan mas'ala. Wa an babun nahyi anin nisa, babun nahyi nisa an ittiba'il janaiz. Babi da zai bayani akan cewa mata an hana su su bi gawa zuwa makabarta. Za su iya sallah, amma su je su bi makabarta, su bi gawa har zuwa makabarta, to wannan shi ake magana akai. Amma bari ku ji malamai me suka ce. Wa Ummu Atiyya radiyallahu anha qalat: nahana an ittiba'il janaiz wa lan yu'zim alaina. Wannan in ta ce nahana, sahabbai suka ce nahana, suna nufin manzo Allah ne ya hana. Su in sun ce kaza, ai an kasance muna kaza, umarni kaza, to suna nufin manzon Allah ne. Sai ta ce amma walan yu'azzim alaina. Yu'azzim aini ba a ɗauki abun taharim na ƙarshe har abada ba. Wannan malamai sun ce dalili ne akan cewa hadisi ya zo cikin Musannaf Ibn Abi Shayba, ruwayan Abu Huraira, idan Allah ya tabbata a gare shi, yake cewa Umar ɗan Khattab wata rana manzo Allah za su tafi makabarta, sai ga wata mata tana bin su za su je makabarta. Umar sai ya ƙoƙarin ya hana ta, sai manzo Allah ya ce a ku batta.
Sai aka bar ta ta tafi ta je makabartan. To wannan ne gwana gwada cewa me ba wai an hana su har abada ba ne, a'a, ya zama kullum al'ada su duk gawan da za ka yi su sun je, shi ake magana. Shine malamai suka faɗa kai. To wasu malamai suka ce a kaman masabal Hanafiya, Shafi'iyya kai, suna ganin Shafi'iyya suna tafiya cewa su a wajensu wannan karahiya ne, karahatu tanzih. Malik ibn Anas ya tashi ya samu mutanen garin Madina suna zuwa makabarta mata da sauransu. Saboda haka shi ma ra'ayin Imam Malik ya halatta mata su da su je makabarta, kuma ya halatta a yi sallan gawa da su. Dan yanzu kun ga mata sun zo za a yi sallan gawa sun tsaya baya sun yi sallah, wannan ba haramun ba ne, ba za a ce sun yi haramun. Amma manzo Allah ya magana akan masu yawan zuwa ziyartar makabarta, shine manzo Allah ya hana. Amma ba za su ce kullum su je ziyara ba, wannan in a shekara za su je so biyu ko so ɗaya don su dinga tuna kiyama. Dan manzo Allah ya ce na hana ku zuwa makabarta, amma yanzu fa zuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah, saboda ta tuna muku lahira. Wannan duka na daga cikin abun da ake malamai suke gani. To wannan magana ne da asar sun zo daban-daban, kamar yadda zo cikin Sunan Abi Dawud, aka kawo asar din cikin sharhin Aunul Ma'bud, har ishara cewa Bukhari da Muslim sun rawaito hadisin. Wannan yake nufi wannan hadisin na Ummu Atiya, shi ma Bukhari, sauran su Abu Dawud sun rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Ibn Majah ya rawaito, sun rawaito wannan hadisin a ciki. Kuma maganganu ne na malamai sun tabbatar cewa me ba haramun ne na har abada ba, a'a, ya halatta mata wani lokaci ne su raka gawa in sun je makabarta, wannan ba matsala bace, ba za a ga cewa wani abu ne bambarakwai ba da abin da yake ya saba wa Allah da sauransu. Wannan shine dai a taƙaice dan abin da na karanto abubuwa daban-daban akan wannan, amma dai abin da yafi jamhur malamai sun tafi cewa me karahiya ne, kamar Malik ta tafi cewa me ba matsala ba ne, ba haramun ba ne na har abada. Shafi'iyya suna tafiya haka, amma sauran wasu malamai suna ganin cewa me ba za a ce su dinga yawan zuwa ba, amma wannan ba matsala bace. Nana Aisha wata rana an shigo da gawa sun yi sallah, wasu sahabbai suka mata inkari, sai ta ce kun manta a nan manzo Allah ya shigo da gawa wani aka zo aka yi sallah a nan? Saboda an yi rasuwa ne sai ta sa aka shigo musu da gawan, mata suka yi sallah a gida, kuma aka fito da gawa aka ci gaba da sallah waje. Dan yanzu gawa mata sallah su 10 ba matsala bace, ai addu'a take buƙata. Babu lokacin da gawa ta son komi ma sama da addu'a. Wasu sun yi sallah, wasu suka zo, sai a ba su dama su yi, wasu ma zo a ba su dama su yi. Wannan ba shine manzo Allah ba taro duka lokaci da aka masa sallah ba, wasu ne su shiga su fito, wasu su shiga su fito, har aka gama abin da aka dinga yi. Shine abin da yi har Umar dan Khattab haka, har su Abubakar duka irin wannan haka musu. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige Allah ka rayuwar mu akan musulunci. Wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Wanda suke neman mu da na fitina na gida da waje Allah kafin su ne, Allah ka mana maganin su. Allah ka ba mu shugabanni na gari, Allah ka ba mu shugabanni da za su ci tausayin mu, Allah ka ba mu shugabanni da za su ci tausayin mu. Allah kowa na da bukatun sa na alheri, Allah ka biya masa. Wanda yake gudun sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah, marasa lafiya na gida na asibiti Allah ka ba su lafiya. Subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.